Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminiya ko Kishiya. Kashi na 8. Miƙewa ya cire kayansa ya nufi toilet ɗin, ya ce za ki yi bayani na yarinya. Tana jin sa bata kula sa ba, ta fita falon. Ta zauna, bai ɓata lokaci ba fito cikin dogon rigar bacci. Fita ya nufi apartment ɗin Amina. Suna fitowa tare sosai ya ci abincin, ita kuwa Fauza kaɗan ta tsakura, shi ma sai da dakta ya takura mata. Lemon ne ma ta sha da kirki. Suka yi sallama da Amina ya tafi rakata, ita kuma ta shige ɗakinta. Ta canza diresin zuwa na sleeping, ta yi brush ta kwanta. Bata jima da kwanciyar ba ya shigo, daga ta yi cak ya nufi ɗakinsa da ita. Ya yi ma ƙofar ki suka kwanta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, tafiye-tafiye har cikin Fauza ya shiga wata na 8. Inda ranar wata Juma'a suna kallon Fauza, suna falon Fauza suna fira. Kasancewar dakta yana ofis, a wani group ne aka turo salon kwanciya da miji kala-kala. Mika wa Amina wayar ta, ta ce, "Sister, ga ƙarin ilimi." Karɓa ta tana dubawa ta ce, "Wallahi babu abin da yake burge ni kamar sucking ɗin nan. Ina son jin abin da ake ji, shi kam dakta baya so. Ban san me yasa ba. Fauza, kin san abin da yake damuna yanzu? Kwata-kwata dakta ya zama rago, baya iya yin komai a gado. Wallahi sai mu yi sati 2 wani abu bai shiga tsakaninmu ba. Ban sani ba ko ni kaɗai yake yi waƙa." Wata muguwar faɗuwa gaban Fauza ya lalle namiji namiji ne, wato duk jarabarsa a kanta ta ƙare kenan. Ita ya hana sakat, ita kuma matarsa ya barta tana kokowa. To kuwa ba zai yiwu ba, dole ita ma yake ƙyale ta tana hutawa. Amma a fili sai ta ce, "Wallahi na ɗauka dama haka yake, sister." Kada kai ta ce, "A'a, shi mutum ne mabukaci sosai, amma yanzu ga baki ɗaya ya canza. Ni da na yi tunanin ma saboda ya samu sabo ne." Ajiyar numfashi ta ce, "Ni da ma haka na same sa." Haka suka yi tafiyar su har suka gama aikin su. Sai da suka ci abincin dare sannan Amina ta tafi sashinta. Ranar ko rakiya bai yi mata ba, a cewarsa wai ya gaji. Ita ma miƙewa ta da ƙyar ta nufi bedroom ɗinta. Ta canza kayanta ta kwanta, tunani barkatai yana samun zuciyarta. Maganganun Amina su ne suka fi komai tsaya mata a rai. Iyakar zamanta da shi bai taɓa ɗaga mata ƙafa ba, kullum sai ya kwanta da ita. Mafi ƙarancin kowane dare sau uku da rana in dai yana gida baya taɓa ɗaga mata ƙafa. Ya mayar da ita kamar wata mashin ɗinsa. Lungu da saƙo na jikinta babu inda baya sa bakinsa ya tsotsa. Wani salon ma bata taɓa sanin da shi ba sai a wajensa. Amma to me yasa baya yi wa Amina haka? Me yasa yake bambanta tsakanin su? Ɗumin jikinsa da ta ji tare da saukar numfashinsa ya sa ta dawowa a cikin natsuwarta. Ta gyara kwanciyarta, wasu hawaye masu zafi suka zubo mata cikin mamaki. Ya zuba mata ido yana son sanin dalilin kukanta. Da ƙyar ta yunkura ta miƙe zaune. Ta ce, "Dakta, me yasa ba za ka zama adali ba tsakanina da sista? Me yasa zuciya za ta karkatar da kai a ɓangare ɗaya bayan ka san hakan halaka ne? Me yasa kake son zama munafiki tsakaninmu? Me yasa ba za ka rinka sauke haƙoƙinta da ke kanka ba? Wallahi ban sani ba. Ban san haka kake ba, dakta. Ka taimake ni, kada kai abin da zai sa matarka ta fara zargin na raba tsakaninku. Wallahi tana buƙatar ka, ta fi ni buƙatar kulawarka. Ka je ka bata kulawa, dakta. Ba zan iya yafe wa kaina ba idan na kasance sanadin baƙin cikin Amina." Janyota ya zai rungume ta saboda a yanzu babu abin da yake buƙata sama da ya ji su a jikinta. Janyewa ta da sauri ta miƙe tana girgiza masa kai. Shi ma ta so waye ya ƙara so gabanta. Sake matsawa ta ta zube a ƙasa. Da sauri ya riko ta cikin kiɗima ya daka mata tsawa ya ce, "Me haka ke yi ne? Zaki je ki illata kanki kina shirminki?" Ɗagowa ta ta dube su a kaskance. Ta ce, "Dole ne dama ka ce ina shirme mana, dakta, tunda buƙatar ka ta biya, ka samu abin da kake so. Dakta, me Amina za ta yi maka a rayuwa da zaka ke ƙaurace mata? Me za ta yi maka da ba za ka iya fitowa ka faɗa mata ba domin ta gyara? Kai fa da bakinka kake faɗa matsalar matarka taka ce, matsalar ka ta matanka ce. Ashe kenan furucinka iyakar bakinka ya tsaya? Ashe san ranka ne kake faɗa? Me yasa, dakta? Me yasa? Wallahi ban taɓa zata hakan daga gare ka ba." Rufe mata baki yayi da hannunsa ya ce, "Shut up please, Fauza. Me na yi ne wai? Me ta ce miki na yi mata?" Ture hannunsa ta ce, "Kana nufin ba ma ka san akan me nake magana ba? Ka zo ka takura min, ka kwarzabe ni, ka hana ni huta, ka mayar da ni mashin ɗinka, amma ga matarka can, matar rufin asirinka, tana buƙatar ka kana guje mata. Why, doctor, why?" Ajiyar numfashi yayi ya matse ta a ƙirjinsa yana tura hancinsa cikin sumarta. Ya ce, "Shikenan, baby angel, insha Allahu za a gyara." Janyewa ta a jikinsa ta koma ta kwanta. Ta ja bargo ta rufe jikinta ta ce, "Ni dai dan Allah ka tafi can ma na yafi kwanan yau, bana so." Murmushi yayi ya hau gadon shi ma ya shige cikin blanket ɗin. Ya ce, "Ni kuma ban karɓa ba, bana son wannan kyautar."
Yana ƙoƙarin shigewa jikinta ta juya masa baya ta ce, "Oh my God, doctor, wallahi ni fa na gaji. Ba zan iya maka komai, please, dan Allah yau dai ɗaya ka ƙyale ni na huta." Hugging ɗin ta ta baya yana shafa cikinta zuwa ƙasan mararta. Hannunsa ta janye ya ɗora a kansa. Ya ɗora sa a kan kafaɗarta ya ce, "Kar mu fara haka da ke, my angel, zaki azabtar da ni. In kika yi min haka, please." Sako ya shiga aika mata tana ƙunƙune, tana ƙunƙune rufe mata baki da nasa. Washe gari da wuri ya fita, kasancewar yana da aikin safe, ita ma kwanciya ta bata farka ba sai ƙarfe 11:30. Sannan ta tashi ta nemi abin da za ta ci. Ranar yini ta tana baki baki, saboda haka bata samu wani cikakken tayan ba sai dare. Abin da ya bata mamaki, yinin ranar sir bata ji ɗuriyar Amina ba. Bayan ta yi sallar la'asar, ta shirya ta fita zuwa apartment ɗin nata. Ga mamakinta ƙofar a kulle take. Ta kwankwasa sosai amma shiru. Juyawa ta cike da mamaki ta koma sashinta ta shiga kicin. Yogurt ta ɗauko da cincin ta zauna ta ci, ta kwanta tana kallo. Ƙarfe 6 daidai ta ji tsayuwar motarsa. Ya shigo, tana zaune ta masa sanda zuwa. Babu wata walwala a fuskarsa. Ya amsa tare da tambayar ta lafiyarta. Amsa masa ta ya wuce ɗakinsa ya ɗan ɗauki lokaci sannan ya kira ta. Miƙewa ta ta shiga, yana tsaye dube ta tare da kashe mata ido ya ce, "Wanka nake son kima." Zama ta ta ce, "Ka yi haƙuri, ka yi wa kanka. Allah na gaji. Yau baƙi na yini ina yi. Anta Aziza ma ta ce tana gaishe ka." "Okay, yayi kyau. Shine ba kira ni na zo mun gaisa ba ko?" Ajiyar zuciya ta ta ce, "Yi wankan ka tukunna." Wankan ya shiga, babu jimawa ya fito. Da kanta ta shafa masa mai sannan ya saka kayansa. Janyo ta ya ce, "My angel, mijinki yana jin yunwa fa." Ɗagowa ta tana kallon sa ta ce, "Na san yanzu matarka ta gama maka girki, mu je na da kaka." Tsuke fuska sai ya ce, "Okay, matata ko? To ke kuma mecece tawa?" Ƙasa ta da kanta tana wasa da yatsanta. Kasa shirin ya da cewa, "Ƙwaya tashi ki sama min abin da zan ci, ina jin yunwa." Miƙewa ta jiki a sanye ta nufi kicin ɗin. Ta ɗora masa jollof ɗin taliya da ɗanyen kifi. Yana tsaye a kanta ba tare da ta san yana tsayen ba har ta gama ta ɗauko tirisai tana kallon sa. Murmushi ya mata ya karɓa, ita kuma ta ɗauki drinks ta fito suka zauna a dining. Cin abincinsa yake hankali kwance yana zuba mata santi. Sai bayan ya kammala ne ya dube ta ya ce, "Baki ci komai ba ko?" Kada kanta ta ce, "Na ƙoshi ne." Miƙewa ya ce, "Okay, tashi ki raka na gidan Pasweli mu dubo matarsa ta haihu jiya amma ɗan ya mutu." Ta so kin zuwa amma ba za ta iya yi masa musu ba. Rashin sanin halin da Amina take ciki shine ya fi damanta. Gashi ta kira wayar ta a kashe. Ko da suka je gidan Pasweli ɗin ba su wani daɗe ba. Suka tafi, sai da suka biyo Shoprite suka yi sayayya sannan suka tafi gida. Falo ta bar shi ta shirya bathroom ta yi wanka ta fito ta shirin kwanciya. Falon ta koma, ga mamakinta yana zaune yana kallo. Tsayawa ta tana dubansa, shi ma ita yake kallo. Gabaki ɗaya ta rikita masa lissafi. Takawa ta ta ƙarasa inda yake ta zauna tare da ɗaukar ruwan da ke kusa da shi. Ta sha, kana ta ce, "Me yana ka zuwa ka kwanta? 10:30 har ta yi." Lumshe idanunsa ya buɗe su a kanta a hankali. Ya buɗe bakinsa ya ce, "Yanzu nake shirin shigowa na kwanta." Da sauri ta kalle shi ta ce, "A ina za ka kwanta?" Hannunsa ya sa ya nuna mata ƙirjinta. Kallon tuhuma take yi masa sosai. Ta buɗe baki ta ce, "Ka manta ne? Yau ai ba a nan za ka kwana ba." Ɗaga mata gida ya ce, "Ina sane, kuma ina tunanin dai ba ni da shamaki da ko ina a gidan nan ko?" Ɗaga masa kai ta ce, "Haka ne, amma ai akwai dokoki, akwai sharuɗa ko?" Shiru ya mata. Gajiya ta da shirin ta ce, "Wai me ke faruwa ne, dakta? Dan Allah ka sanar da ni. Tun safe ban ga sista ba. Na je part ɗinta har yau har sau uku ba ta nan. Na kira wayarta bata shiga ba, kuma bata sanar da ni za ta fita ba." Hannunsa ya rufa ya ce, "Ni ma ban sani ba." Yana faɗa haka ya mayar da hankalinsa ga wayarsa yana chat. Ganin ba shi da niyyar sake kulawa ya sa ta miƙewa ta shige ɗakinta ta yi masaki. Ta kwanta zuciyarta fal da tunanuka barkatai. Da haka bacci ya kwashe ta. Cikin dare ta ji sa a kusa da ita. Bata nuna alamun ta ji sa ba, shi ma baya son yawan tambaya, saboda haka ya haɗiye kwaɗayinsa ya ƙyale ta ta yi baccinta. Wasa-wasa tafiya kullum ƙara miƙawa take, kusan sati 2 kenan babu Amina a gidan. Hankalin Fauza ya tashi matuƙa inda ta lura dakta ko a jikinsa. Ta yi masa tambayar duniyar nan ya ce shi bai san komai ba. Tun tana share shi har ta fara nuna masa damuwarta. Da kanta da ranar ta je awo ta biya gidansu Aminan da ke shiƙa, bata same ta a gidan ba. Sai mahaifiyarta matuƙa ta yi mamakin yadda maman ta karɓe ta saboda bata saba yi mata hakan ba. Da ƙyar ta amsa gaisuwarta cikin sanyin jiki ta ce, "Mama, sista na zo nema, na kira wayar ta bata shiga." Wani wulaƙantaccen kallo ta mata ta ce, "Fauziya kenan.
Sai kika tuna da Amina? Ai da ma kin yi zamanki, hankalinki ya kwanta. Ƙwarƙwasa fidda mai giji, kin yi kutu-kutu, kin yi kutu-kutun munafurci, kin raba ta da mijinta. To kuma yanzu me kike nema a wajenta? Rayuwar ta komi? Jamil ne ta bar maki tunda shi ɗin kike so. Saboda haka ina mai baki shawara ki yi gaggawar fita daga rayuwar Amina kafin na ci mutuncinki. Butuli kawai, wadda bata san halacci ba. Tunda maman ta fara maganar, hawaye ya wanke wa Fauziya fuska. Tsananin tashin hankalinta ya ki boyuwa. Dafe kanta tai tana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin rawar murya ta ce, "Mama, kar ki zarge ni, wallahi azim ban san komai ba akan tahowar sista gida. Kawai dai wayar gari na yi na gabata na. Mama, ni ba batul bace, ba zan taɓa saka alkhairi da sharri ba. Wallahi mama, ba ni bace ba, ba ni da hannu akan haka. Ki taimake ni ki faɗa min inda zan same ta. Ina son ganin ta mama, please." Wasu tagwayen kyawawan maruka guda biyu ta ji a kwancinta wanda suka sanya ta haɗiye maganarta. Yayar Amina ce Anti Rabi tsaye a kanta. Ta nuna ta da yatsa ta ce, "Kutumar ubanki. Kika zo yi mana a gida, shegiya kwarkwasa butulu, maci amana. Ni da ma na daɗe da sanin hakan za ta faru. Amina ce ta kasa ganewa. Yanzu ga irin tana. An shigo gidanta an fito da ita. Ni da ma na daɗe da sanin rariya za ta zubar da ruwa. Tun muna shaida juna da ke, ki fice daga gidan nan kafin ne miki sanadin wannan tsinannen cikin matsiyaci su muka sau kawai." Da ƙyar ta iya yunƙurawa ta miƙe, jiri na ɗibata. Ta kalle su ta ce, "Ku yi haƙuri. Na sani komai ya faru ni ce sanadi. Da ban yarda na aure mijinta ba, duk da hakan bata faru ba. Amma na yi muku alƙawarin ba zan zamo sanadin hawayen wadda ta share min nawa hawayen ba. Insha Allahu zan bar mata mijinta domin dama ba mijina ba." Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa ta saurin fita daga gida. Motar ta shiga ta ja ta fita daga unguwar cikin tashin hankali. Mai gadi ne ya buɗe mata gate ta shiga, ta yi fakin, tana shiga falon ta zube a kujera ta fashe da wani irin kuka. Da ƙarfe 6:30 ya shigo gida. Ya daɗe a kanta bata san ya shigo ba. Sai da ya zauna a kusa da ita tukunna ta ɗago tana yi masa wani irin matsiyacin kallo. Hannu ya kai zai taɓa ta, ta janye tare da zubewa a ƙasa tana kuka ta ce, "Ka cuce ni dakta, ka zalunce ni, ka ɓata min suna a idon mutane masu daraja a wajena. Na yi da na sanin aurenka ina kan yi dama dalilin da yasa ka dage kana ce sai da ka aure ni kenan. Me ne maka Jamil? Me yasa kake son duniya ta naɗe ana zagi na? Me na tsane? Na tsane ka dakta, na tsane zama da kai. Dakta, wallahi ni ma sai ka sauwaƙe min, ba zan zauna da butuli ba irin ka, kai co kai can rayuwata da ka kasance miji a gare ni. Ni da ma na san aurenka ba zai zame min alkhairi ba Jamil." Tunda ta fara magana har ta gama bai tanka mata ba, sai ma dai juyawa da ya nufi ɗakinsa. Da sauri ta miƙe, ta riƙo rigarsa ta baya, ta tsugunna ta ce, "Ka yi wa Allah ka sake ni, wallahi zaka cutar da ni idan na ci gaba da zama da kai. Jamil, zan iya kashe kaina idan ka ƙi saki na. Ka taimake ni Jamil, ka taimake ni please, ka taimake ni." Hannunsa ya sanya ya janye hannunta ya ɗago ta ya ce, "Kar ki shigar da kanki cikin abin da babu ruwanki my angel. Kar ki jefa rayuwata da taki cikin damuwa, kuma kar ki tsananta bincike a hurumin da ba naki ba. Amina matata ce, ke ma matata ce. Ina da ikon zartar da hukunci akan kowace, sannan ina da ikon yin duk hukuncin da nake ganin zai zame min mafita. Saboda haka nake umartar ki da ki janye hannunki akan duk abin da babu ruwanki. Na sani Fauza, yau kin je shiga gidansu Amina, kin fita ba da izini na ba, kin je kin ɗaga wa kanki hankali akan abin da baki da ikon yin komai akai. Bai dame ni ba saboda ke kika kai kanki. Duk abin da kika jiyo ko suka miki, amma ina son ki sani ba na son tambaya. Ki cire kanki daga cikin maganar nan Fauza, be careful." Yana kaiwa na ya shige ɗakinsa ya rufo ƙofar. Ita kuwa zamewa ta yi a ƙasa ta saki wani marayan kuka. Gefe guda kuma marata tana yi mata wani irin ciwo. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Sosai maganganun Dr. Jamil suka ƙara ɗaga mata hankali. Me yake nufi kenan? Me yake son ya aikata wa rayuwarsu? Me yasa yake son datse masu farin cikin da suka fara gina rayuwarsu a kai? Tambayoyin da take ta yi ma kanta kenan waɗanda ba ta da amsar su. Ta fawa ɗaya a zaune a wajen kafin ta tashi cikin nauyin jiki ta shige ɗakinta. Ta yi wanka, ta sallaci magarib da isha, ta shafa'i da wuturi, sannan ta canza kayanta zuwa gown red ta bacci. Ta ɗaure kanta da ban ta haye gadon tare da yin addu'o'in neman tsari, sannan ta miƙa hannu ta kashe gulab ɗin, ta kunna dim, ta ja blanket ta rufe jikinta, ba don ta yi bacci ba, sai don kawai jikinta ya ɗan samu rest. Har yanzu maganganun su mama da Anti Rabi sun kasa gogewa a zuciyarta. Tunaninta ya tafi akan yadda za ta bijirewa auren Dr. Jamil, ba don komai ba Sai dan kasancewar ganin bata zama silar raba ma'auratan da suka gina soyayya akan gaskiya da amana ba. Da na sani shigowa rayuwarsu take sosai, har gashi zuwan nata ya fara haifar musu da matsala. Bata ji shigowarsa ɗakin ba sai jin ta da ta cikin faffaɗan ƙirjinsa. Kukanta ne ya ƙara ƙarfi, tana jin wani baƙin ciki da nadama suna saukar mata. Jijjiga ta yake yana bubbuga bayanta kamar wata ƙaramar yarinya. Janye jikinta ta yi a hankali, ta miƙe ta koma saman resting chair ɗin da ke ɗakin ta kwanta. Kallanta yake yana mamakin halinta. Tashi ya je kusa da ita ya tsugunna tare da kamo hannunta, ya sa yatsanta a bakinsa yana wasa da shi. A hankali ya shafo ƙirjinta ya ce, "Ki yi haƙuri ki tashi mu je mu kwanta, my angel. Dare ya yi fa." Janye hannunta ta ce, "Dare fa kace, dakta? Ashe kai kana ganin dare yayi kenan bayan zuciyarka bata ayyana maka abin da yake alkhairi gare ka Jamil ba? Kana tunanin ni Fauza zan sake haɗa shimfiɗa da kai? Wallahi a dakta, ba zan sake haɗa shimfiɗa da kai ba. Na tsana halinka, dakta. Me yasa kake son sakin damar ka, dakta? Me ne maka zaka yanke min farin ciki na?" Kafin ta rufe bakinta ya zira harshensa a cikin nata. Kuka ta shiga yi tana ture sa. Miƙewa ya ɗaga ta ɗora ta a gada. Ya ja blanket ya rufe su ya shiga jagwalgwala ta. Ture shi take yi tana yi masa magiya, amma ya ƙi sauraron ta saboda ta gama ɓata masa rai. Iyakar wuya ya bata saboda bai taɓa yi mata mugun mugun hawa irin na yau ba. Kuka take masa sosai tana yi masa magiya. Miƙewa ya shiga wanka ya fito ya zauna kusa da ita. Ya yaye mata bargon ya ce, "Idan har zaki ci gaba da yi min magana na, ni kuma zan ci gaba da hukunta ki ta haka da hakan har ki gane abin da nake nufi. Fauza, ina ƙara miki tuni da ki cire kanki daga wannan maganar, babu ruwanki a ciki. Wallahi zan iya yin komai akan kare kimata da mutuncina. Kuma Amina da kike cewa na zalunce ta, ai babu zalunci tsakaninmu. Ita ta zaunar da ni ta ce na yi mata alfarma. Na ce ta me? Ta ce ita take so, so take kawai na sake ta. Na iyakar ƙoƙari na na ganin hakan bai faru ba. Ƙarshe ta kai ni ƙara wajen iyayena. Alhaji da kansa ya kira ni ya ce yana son gani na. Ina zuwa kuma suke sanar da ni karo na uku kenan matata tana zuwa tana roƙon su su sa na sake ta, suna ba ta haƙuri. Amma wannan karam ta ce in har ba su sa na sake ta ba to za ta kai ni kotu, in ya so sai alƙali ya raba auren mu." To masu saurare, a nan za mu dakata.